Labaranmu na wannan lokaci za ku ji yadda batayan ko kuma tawaga mai lamba 41 ta yankin Tasara ta samu halartar ko kuma ziyarta ta shugaba ko kuma gwamna na jihar Tawa a ranar jiya domin wata ziyara ta gani da ido. Bayan da aka yi shiru na tsawon minti 1 domin ɗora tutar ƙasa a saman sarari ko kuma aka ɗora dirapo. Wato an yi shiru da kuma sauraron taken ƙasa bisa girmamawa da kuma yadda tsarin doka na ƙasa ya tanadar. Tawaga ta musamman wanda suka hada da jami'an tsaro na guard, gendarme da wasu mahimman jami'ai wanda suka halarci wannan ziyara ta gwamna na jihar Tawa a ranar jiya Talata. Al'amari ya gudana ko kuma ziyara ce ta musamman ta ƙarin gwiwa ta ko kuma ta ƙarin ƙarfi da wajen tafiyar da aiki wajen samar da tsaro mai muhimmanci a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan jiha ta wato region ta Tawa, musamman ma yankin nan na Tasara wanda yake da babbar kwamfanya kuma take gudanar da aiki na musamman, kamar yadda shi gwamnan ya yi ƙarin haske kuma ya ƙara jan kunne da ƙara wato da jawabai na ƙarfafa gwiwa ga tawagar ta jami'an tsaro wanda suka halarci wannan wuri, musamman domin ƙara ƙarfi da kuma samun halartar wasu jami'ai na fararen hula domin sauraron abubuwan da ake yake wakana a wurin. Wannan ziyara ta zo daidai da lokacin da wurin wannan yake ci gaba da samun tsaro da kwanciyar hankali a wannan yanayi, kuma an tabbatar da wannan ziyara ce ta musamman ba don komai ba domin ƙara ƙarfi da kuma ƙara ma jami'an tsaro ƙwarin gwiwa. A nan kuma za ku ji wani rahoto na yadda aka naɗa shugaban ƙasa ko kuma tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad akan wani sabon aiki na dawo da shugabanninmu ƙasashe wato na ƙasashen AES kan turbar demokradiyya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bashi wannan aikin. Kamar yadda kuka sani dai, tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad mutum ne wanda yake da ɗarmin gindi daga ƙasashe daban-daban na ƙasashen duniya, wanda kuma akwai ƙungiyoyi da dama na ƙasashen Afirka da ma wasu yankuna wanda shi yake jagoranta kamar ZLECAf da wasu ƙungiyoyi daban-daban wanda yake ciki tsindum da kuma taka muhimmiyar rawa. A ɓangare ɗaya kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba tsohon shugaban ƙasar na Nijar Isuhu Muhammad aiki na dawo da ƙasashen AES kan turbar demokuraɗiyya nan da shekara ɗaya mai kamawa. Yana fatan ko kuma suna fatan su ga ƙasashen sun dawo kan mulki na demokuraɗiyya cikin gaggawa. To abin da ya kamata mu diba a nan, su wane ne shugabannin ko kuma su wane ne Majalisar Ɗinkin Duniya gabaki ɗaya? Kowa ya sani Majalisar Ɗinkin Duniya dai gabaki ɗaya ƙasashe uku zuwa huɗu ne daga cikinta, amma daga cikinta ƙasa ɗaya ce wadda take da ƙarfin faɗa a ji daga ciki, wadda take samar da kuɗaɗen shiga ko kuma kuɗaɗen da ake tafiyar da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ce ƙasar Amurka, wato United States. Wannan ƙasa ita ce ƙasar Amurka, wadda ita ce ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji a cikin wannan wato Majalisa ta Ɗinkin Duniya ga baki ɗaya, wanda kowa ya sani yadda shugaban ƙasar na America wato Donald Trump ya yi magana akan buƙata da yake da ita a cikin ƙasashen na samun ragama ko kuma kasuwanci na samun kaso daga cikin arzikin da yake akwai a ƙarƙashin ƙasashen. Sai dai shugabanni suka ce a'a. Idan ba kuma ce ba, har tawaga ko kuma har wato wakili ya turo daga ƙasar shi sukutum domin ya zo ƙasashen akan wannan magana na samun arziki na ƙasashen AES. To bayan kasantuwar ya fahimci cewa ƙasashen wannan na AES ba za su taɓa yi mishi biyayya ba muddin shugabanni na sojoji su suke jagorantar wannan ƙasashen ba, haka ya sanya aka biyo ta wani ɓangare domin a ringa yi ma ƙasashen zagon ƙasa. Aka kuma ba tsohon shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar aiki na dawo da wannan ƙasashe kan turbar demokuraɗiyya kamar yadda aka bayyana. A ɓangare ɗaya kuma kowa ya sani shi kan shi tsohon shugaban ƙasar yana da buƙatar samun wani matsayi a kan ta ita wato a cikin zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar domin ci gaba da jan zaren shi ko kuma jan zamanin shi a wannan lokaci, musamman ma yadda zamanin shi yake ja baya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan abin da ya shafi harkoki na siyasa. Sai dai kuma wannan abu ana gani kamar almara ce, wato kamar tatsuniya ce ko kuma irin waccan tatsuniya wadda muke ji lokacin da muna yara, wato Gizo da Ƙoƙi. Wannan dai abu babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce wannan wata sabuwar tatsuniya ce ko kuma wani sabon abu ne na wasan barkwanci, domin babu wata rawa da zai iya takawa akan wannan abu, musamman ma yanda al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar suke cike da ganin bakin shi, wato dattin huskar da ake akwai da ake gani a huskar shi. Babu wata rawa da zai iya takawa, wanda a halin yanzu tuni ma wasu kungiyoyi da dama na ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna kira ga gwamnatin CNSP ta gaugauta kama shi ta kuma tsaurara bincike akan shi, musamman ma yanda ake zargin shi da yin wasu abubuwan da ba su dace ba lokacin da yake tafiyar da mulki, da kuma zargin shi akan wasu abubuwa, musamman ma wanda ya hada da wanzar da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Wannan abu ne za mu iya kiran shi da matsayin almara. A ɓangaren ƙasashe kuma ko kuma wasu fararen hula wanda suke magana da yawun shugabanni na ƙasashen AES, babu abin da suka ce, ba su ce uffan ba har zuwa yanzu. Sai dai kuma za mu ci gaba da sanya ido mu ji martanin su akan wannan yunkuri na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi ko kuma wannan abu. Idan ba kuma ce ba dai, ƙungiyar ECOWAS ita aka fara ba wannan aiki, sai dai ECOWAS ɗin ta ja daga ta ga abin ya gagare ta, hakan ya sanya ta ja baya har ma ta sallama ta ce wannan abu ya haƙarinta. To shi ma za mu gani ko kuma mu ce ramamman zaki ko tsohon zaki za ya iya wannan aiki ko kuma ba za ya iya ba. Mu dai namu ido.
Akan abin da ya shafi harkokin tsaro kuma a cikin ƙasashenmu na AES, jami'an tsaro na cikin ƙasashen suna ci gaba da magana akan al'ummar ƙasa, musamman ma mazauna karkara, akan ci gaba da ba da goyon baya 100% da kuma yin watsi akan duk wasu jawabai da ma bibiyar abubuwa wanda suka shafi na baki ko kuma rahotanni na mutane masu ɗauke da makamai a cikin ƙasashen. Sun yi kira akan cewa duk wani ɗan ƙasar AES to ya gaugauta yin watsi da wannan buƙata ko kuma sauraron duk wasu jawabai wanda suke fitowa daga bakin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Sun bayyana cewa akwai alamu da dama wanda suke nuni da cewa duk manyan jagorori na ƙungiyoyin na 'yan tawaye wanda suke cikin ƙasashen mu na yankin Sahel, alamu ya nuna cewa sun tsorata, musamman ma idan aka saurari yadda suke gudanar da jawabin su ta soki burutsu, kuma babu abin da suke wato abin da suke cewa. Haka zalika abubuwan da jami'an tsaron suke cimma da kuma irin yadda suke fatattaka su a lokaci ba lokaci. Bayanai sun yi nuni da cewa duk ƙungiyoyin suna gab da wato suna ci gaba da ɓacewa, musamman ma yadda ake ganin bayan shugabannin su lokaci ba lokaci a wannan fafatawa da ake yi da kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan jami'in mai magana da yawun jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso ya tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso suna samun tagomashi, musamman ma a yankunan da suke fama da matsantsalu na rashin tsaro a cikin ƙasar, da kuma irin yadda mutane masu ɗauke da makamai suka kawo ma wasu wato suka yi ma wasu garuruwa kamun murar yara, wato suka riƙe musu wuya, suka hana su ci gaba, kuma suke yin abubuwan da ba su dace ba. Amma a halin yanzu wannan wurare sun samu iskar wato sun samu shakar iskar inci, sun samu ci gaba, kuma an fatattake duk wasu masu zaune a wannan wuri da zimmar mamaye gari ko kuma zama a ƙarƙashin iko na mutane masu ɗauke da makamai. Ya tabbatar da cewa wannan yunkuri ne kuma batu ne wanda ya shafi abubuwa na musamman. Daga ɓangare ɗaya kuma ya yi kira akan masu amfani da kafofin yaɗa labarai su ci gaba da tallafa ma jami'an tsaro ta kowane fanni, musamman ma wajen isar da saƙonnin jami'an tsaro kai tsaye ga kunnuwan al'umma mazauna karkara a wannan abu. Ya tabbatar da cewa wannan hanya ce mafi sauƙi ta isar da saƙo, kuma tana taka muhimmiyar rawa wajen samar da ci gaba da kuma kawo abubuwan da ake buƙata, musamman ma al'ummar gari wato mazauna karkara su ringa sauraron jawabai da kuma abubuwan da jami'an tsaro suke bayyanawa akan harkokin tsaro a ƙasa.